A wannan bidiyo za ku tsinkayi bayanai game da farming ƙwara biyar: Fintopio, Time Farm, Dogs da kuma Hamster. Fintopio Web3 wallet ce da aka gina ta a matsayin mini app a Telegram, yayin da token mai suna Hold ya kasance utility token na wallet ɗin, wato Fintopio. Sai dai abin tambaya, shin akwai damar da ke gare mu na iya mallakar wannan token na Hold? Amsa, e akwai, shine ta hanyar tara Hold point, wanda daga baya suka ce za a yi wa mutum converting na wannan point ɗin zuwa Hold. To ta yaya mutum zai iya tara Hold point? Amsa, akwai hanyoyi da dama, shine kamar na farko, za ku na farming duk bayan awanni 6, ana ba ku point ɗin da ya kai ƙwara 50. Sannan abu na biyu, ana yin daily check-in, kullum kuna claiming ba tare da kaucewa rana ɗaya ba. Sannan abu na uku, akwai task da za su na bijirar muku da shi, kamar na following ɗinsu a Twitter da sauransu. Sannan sai ku zo ku yi claiming na point ɗin da kuka yi bayan kammala task ɗin. Sannan akwai babban task da za ku sami point har ƙwara 20,000, shine ake so ku yi posting story a Telegram. Wanda bayan kun yi posting kun kammala, za ku zo daga baya in ya ɗau wani lokaci ku yi claiming na wannan points ɗin. Waɗannan su ne hanyoyi a yanzu na tara point, wanda a mako ɗaya za ku iya tara point masu yawan gaske. Sai dai kuma kun san wani abu? Ko kun san cewa akwai hanyar da za ku bi domin tara point ɗin da ya ninka wanda za ku kwashe kwanaki 7 kuna yi da waɗannan hanyoyin, wanda a wannan hanyar a rana ɗaya za ku iya tara fiye da wannan? Ba komai nake nufi ba, shine fasa dutse da ake yi a duk bayan sa'a ɗaya ake fitar da diamond. Sai dai abin tambaya, abin yake kasancewa? Amsa, a cikin awanni 24 da muke da su a wuni ɗaya, Fintopio sukan sanya duk mintunan 10 farko na kowace sa'a, ma'ana na kowane awa ɗaya, ma'ana awa ɗaya na yi, to mintunan 10 farko sukan bijirar ko kuma sukan bayyana wani dutse wanda muna shiga za mu yi kicibis da shi, sai mu fasa dutsen mu sami hold point daidai da abin da muke da rabo a kansa. Wani mutum yakan samu daga ƙwara 500 zuwa 3,000, ya danganta da sa'ar mutum da kuma yanayin yadda kuka laƙanci abin. Yawan yin mutum, yawan yadda za ku laƙance shi. Da farko yanzu misali ƙarfe 6, don haka lokacin yi ya yi, za mu ga dutsen ya bayyana, ba zai kuma ɓace ba har sai bayan mintuna 10, ma'ana 6 da minti 10 na yi dutsen zai ɓace, ba tare da la'akari da mutum ya gama ko bai gama ba. Don haka yanzu za mu fara tattaɓa dutsen ne muna ƙoƙarin fasa shi, wanda zai yi fashewa har ƙwara huɗu ne. A fashewa ta huɗun ne za mu mai da hankali wajen kar mu je mu fasa diamond ɗin. Wanda da mun ga wannan rubutun ya bayyana, sai ku daina dannawa da sauri da kuke yi, sai ku ɗan rinƙa taɓa shi kaɗan kaɗan kamar ƙirgan second ko kuma millisecond. A ƙarshe kuna ganin alamun dutsen ya ɗan fara tsagewa, to kar ku ƙara ɗora hannunku a kai, kar ku sake danna, domin da kun danna ɗin kuna taɓa diamond ɗin za ku fasa shi diamond ɗin. Yanzu ga shi mun sami point ƙwara 500, wanda wannan point ƙwara 500 za mu ce za mu same shi ta hanyar farming ne, to sai ya ɗauke mu kwanaki fin uku ma kafin mu tara su. Kusan kenan wannan hanya ce sauƙi wajen tara HP. Dutsen kuma yanzu kun ga ba zai sake bayyana ba har sai bayan wata awa ɗayan ta cika, ma'ana sai nan da minti 50. Yauwa, gashi mun ƙara tsinkaye shi a ƙarfe 7 da minti 3. Kun ga muna da mintuna 7 kafin dutsen ya ƙara ɓacewa, da haka yanzu za mu fasa shi domin mu sami HP. Alhamdulillah, mun sami point ƙwara 1,000. Da haka haka za ku yi ta yin sa duk bayan awa ɗaya kuna zuwa kuna claiming, wanda yanzu na ƙarfe 9 gashi mun sami point 2,000. Haka za ku yi ta yi, za ku yi ta yi, kuna yin sa kuna samun adadin point. Yanayin faraga na lokaci da mutum yake da shi, sai ya amfani da damar sa ya ribaci wannan points ɗin. Kun ga yanzu a 'yan sa'o'i an samu waɗannan point ɗin masu yawa, wanda in sauran hanyoyin ne za su ɗauki kwanaki masu yawan gaske kafin a samu. Da yiwuwar nan gaba kaɗan su ɗauke da damar fasa diamond ɗin domin ma a samu point ko kuma su rage abin da ake bayarwa. Sai abu na ƙarshe game da Fintopio shine Za mu yi magana akan creating na wallet a ciki. Domin creating na wallet, za ku taɓa nan gurin domin creating ɗinta kamar haka. Bayan kammala creating ɗin, idan kun so daga baya za ku shiga ta nan gurin, nan ɓangaren, domin ku ɗauko passphrase naku na wallet ɗin ku adana shi, wanda ku tabbatar kun killace wannan passphrase ɗin a guri na tsaro. Ina mai shawartar waɗanda ba su soma farming da ake a wallet na Fintopio ba su daure idan da dama su soma, wanda za ku iya amfani da link namu a comment section domin register, ko kuma za ku iya tambayar friends naku su ba ku link sai ku yi register da shi. Idan muka wayo ɓangaren Time Farm, za mu yi magana akan wasu hanyoyi da za ku iya tara point na seconds. Wanda na farko, za ku ina kulla wani adadi na second zuwa wani ƙayyadajjen lokaci domin samun reward. Bayan lokacin ya ƙare, sai ku zo ku yi claiming na wannan reward ɗin da kuka yi staking na adadin wannan lokaci. Abu na gaba, akwai quiz da ake sanyawa kullum, wanda za a yi tambaya akan wani event da ya afku a duniyar crypto mai alaƙa da lokaci. Sai ku ba da amsar. Idan amsar ta fita daidai, za ku sami reward na second. Kamar misali tambayar yau da aka ce, wai wace rana ne Changpeng Zhao, wato CZ mai Binance, ya yi resigning daga, ma'ana ya sauka daga shugabancin Binance ɗin? Amsar wannan tambayar shine abin ya faru ranar 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Da aka bayan kun saita kwanan watan daidai kamar haka. Idan amsar daidai ne, kun danna set, congratulations, sannan sai mu sami damar claiming na reward ɗinmu. Abin tambaya, a ina za ku na rinƙa samun amsar tambayar kowace rana ga waɗanda ba sa samun amsar? Amsa. Insha Allah za mu na sanya muku amsar kullum a Telegram channel namu. Wanda ba sa cikin Telegram channel namu, za ku iya ziyartar Telegram ku yi searching wannan sunan Crypto at Hausa. Gashi ya fito, sai ku taɓa ku yi joining. Sai abu na uku, maimakon shigowa da za mu na yi bayan wasu awanni muna claiming seconds, da haka wanda yake da dama za ku iya sayan bot domin ya hutar da ku wannan aikin na claiming. Ana biyan TON ƙwara ɗaya ne domin sayan bot ɗin. Abu na gaba, za mu yi magana akan upgrade. Za ku iya sayan nau'ikan agogo domin ku yi upgrading, ku ninka muku abin da za ku iya tarawa a duk bayan waɗannan sa'o'in. Sai dai ku ba a hankali wajen yin upgrading ɗin, domin wanda ba shi da point ɗin kar ya je ya ƙarar da point ɗinsa a wajen upgrading ɗin, kuma a zo mining ya tsaya. Kun ga wannan ganganci ne. Wannan shi ne a taƙaice, sai dai kar a manta akwai 'yan task da za ku na yin su domin samun seconds ga waɗanda ba su yi ba kenan, da kuma gayyatar friends, shi ma yana taimaka sosai wajen ƙara samun seconds. Waɗanda suke son yin rijista da TimeFarm wanda ba su yi ba har yanzu, za su iya duba comment section, za su samu link na TimeFarm. Bayan wancan bidiyo da muka yi akan farming na Dogs, daga baya sun bijiro da wasu task ƙwara biyu wanda 'yan uwa suke tambayar sun kasa gabatar da task ɗin. To gaskiya task ɗin biyu, wato Notcoin Gold User Bonus da kuma Notcoin Platinum User Bonus, yawanci waɗanda suka yi Notcoin a baya ne kuma suka yi staking Notcoin ɗinsu ba su sayar ba, su ne za su ribaci wannan damar. Domin yawanci za ku ga ku kuna matakin bronze ne, wanda dole sai mutum yana kan matakin platinum ko gold ne sannan zai iya ribata point ɗin ƙwara 20,000 ko kuma 4,500 respectively. Sai dai kuma mutum koda daga baya ya yi rijista da bot na Notcoin, zai iya upgrading level ɗin shi daga bronze ɗin zuwa gold ko kuma platinum. Sai dai kuma gaskiya magana ce ta kashe kuɗi, wanda ya ga zai iya gabatar da shi, zai iya zuwa ya yi. Sannan wanda suka yi gaming su ma za su iya claiming na WOT ƙwara 4,000 ko kuma 10,000 ga wanda suke a matakin gold ko kuma platinum respectively. Mutane da yawa sun yi watsi da farming na Hamster bisa la'akari da wasu dalilai nasu na ƙarin kansu. Wasu sun gaji duba da ire-iren gutsuri-tsomar da kullum Hamster suke zuwa da shi. Shin abin tambaya, Fitar mutum daga Hamster a halin yanzu zai iya zama maslaha? Amsa: Kowa ya danganta da dalilinsa na fitarsa ko na ƙin ci gaba da farming na Hamster. Sai dai ina ganin duk waɗanda aka riga da aka ciyo ta wahalar da su tun a baya a karon fari, musamman early users, a daure a ƙarasa tafiyar da ku, domin ba a san me goben Hamster ɗin zai haifar ba. Hamster sun zayyana cewa kasancewa Hamster platform na farko da ya karya record na samun users mafi yawa a faɗin duniya, kuma a ƙanƙanin lokaci. Don haka su ma sun yi alkawarin gabatar da airdrop ɗinsu ya zama airdrop mafi girma airdrop da aka taɓa yi a duniyar crypto. Tabɗijan. Amma fa Hamster anya? To, Allahu a'alamu. Sannan sun yi alkawarin duk wani user, matuƙar user ɗin ba bot ba ne, to suna da yaƙinin cewa sun yaƙinantar da cewa mutum zai amfana da airdrop ɗin. Kenan babu wanda za a hana ko kuma a yi disappointing ɗin mutum, sai dai bot kaɗai. To abin da ba mu sani ba shine ta yaya za su gano ko kuma fayyace su bot ɗin. Wannan aiki ya rage gare su. To kenan a nan idan kowa an ce zai shiga sawun wanda za su dace da airdrop ɗin, abin tambaya, kai ɗaya za a raba kowa ko kuma akwai fifiko? Amsa: Tabbas ko akwai fifiko, domin a yau ma sun fitar da sashin wasu abubuwa da suka ce abubuwan suna daga ciki, ba wai duka ba ne, a'a, suna daga cikin abubuwan la'akari wanda za su yi la'akari da su wajen tantance makomar girman allocation da mutum zai samu a wajen rabon airdrop ɗin. A taƙaice dai, duk wani abu da kuka sani wani activity ne ko kuma event da ake yin sa a Hamster ɗin, sun ce komai da komai zai shiga cikin abin da za su kalla su yi la'akari da shi. Da haka ya rage ga mutum, ga mu masu farming na Hamster, wanda ya ga yana da damar ci gaba da mai da hankali a kansa wajen yin dukkanin abubuwa tun daga kan tara keys, profit per hour, yawan balance, girman levels, daily task da ake yi, daily reward da sauransu, sai a ci gaba da yi. Wanda kuma ya ga ba zai iya ba, zai iya dakatawa. Sai mu baiwa lokaci dama domin ganin me zai iya wakana a nan gaba. Domin watakila abubuwan da Hamster suke bijirwa da su kullum ta yiwu cewa suna sane ne suke yin hakan, domin watakila suna so su tace da kuma rairaye sashen mutanen da ba su gama gasgata tafiyar ta Hamster ba. Allahu a'lamu. Game da shirinmu na Crypto at Hausa, 'yan uwa suna tambayar shiru kwana 2 ba a ɗora ba. In sa Allah nan da 'yan kwanaki kaɗan za a dawo da shirin ba da daɗewa ba. Sai dai abin da muke fata shine idan an gabatar da shiri, muna fatan 'yan uwa za su rinƙa amsa tambayoyin da muke gabatarwa a ƙarshen kowane bidiyo. Duba da ana samun ƙarancin engagement na amsa tambayoyin da ke tambaya a ƙarshen kowane bidiyon. Akan samu ƙarancin mutanen da suke yin wannan. Da kuma amsawar da 'yan uwa suke yi suna engaging a tambayar da aka yi yakan zama catalyst da yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da mai da hankali wajen zuwan shirin. Domin muna fahimtar cewa 'yan uwa suna tare da mu ne. Amma idan ya zamana za a yi tambaya kuma a ji shiru ba tare da an samu amsa daga sashin mutane masu yawa ba, hakan yana nuni cewa watakila karatun ba lallai yana zuwa inda ya kamata ba. Muna yi kowa fatan alkhairi, sai an jima.